Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo, sannan a wannan tasha ta mai albarka, Malmana Tech TV. So kamar yadda na yi gabatarwa tun jiya na cewar yau za mu kawo bidiyo, so insha Allahu mun samu dama mun haɗa wannan bidiyon, gashi nan mun kawo muku shi. So wannan bidiyo, kamar yadda na yi bayani tun jiya, mutane da dama za su iya yin amfani da wannan hanyar gurin samun kuɗi online ba tare da kuma sun shiga risk ba, saboda so da dama mutane za ga suna son su ɗan riƙa yin wani aiki da intanet wanda zai dinga kawo musu kuɗi ko yaya yake, wanda ko da na data ne za su riƙa maidawa. Yawanci ana yayin platform platform ne, su kuma kowa ya sani suna da ɗan matsala gaskiya. So wannan bidiyon, idan har ka kalle shi daga farko har ƙarshe, sannan kuma in har ka dage ka yi amfani da wannan abun da nuna bidiyon, za ka iya samun kuɗi ba tare da kuma ka shiga wani matsala ba. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa liking, ka min share ɗinsa. Ok, so na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. So da fari dai zan ajiye muku link na application a description. So wannan tasha ce ta haɗa wani application mai suna Malmana Tech, sunan application ɗin kenan. So application ne wanda ake amfani da shi gurin siyar da data da kuma airtime, wato kati na kira kenan. So wannan shine application ɗin da muka kawo. Za mu ajiye link ɗin shi a description. Za ka ga inda na rubuta cewa ga link ɗin, kana dannawa zai kai ka inda za ka yi downloading sa. So muna sai da data a cikin wannan application ɗin namu mai suna Malmana Tech a farashin sari. So data 1 gig muna sai da shi akan ₦250, sannan kuma expiring date ɗinsa shine kwana 30, wato 1 month kenan. Kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon na cewa za ka iya samun 5,000 a kowane sati, shine yanda za ka yi ka samu wannan 5,000 ɗin a kowane sati bayan ka yi rijista a cikin wannan application ɗin nawa, shine akalla za ka yi ƙoƙari ka sai da data ne 15 gig a kowace rana idan kana sai da datan ka akan ₦300 kowane 1 gig kenan. Idan kuma kana sai da datan a 350 ne, so akalla a kowane rana akwai buƙatan ka sai da data iya 7 gig kawai ya ishe ka. Idan kana wannan cinikin, so in kai lissafi duk satin duniya za ka ga cewar ka haɗa ₦5,000. So wannan hanya ce mai kyau wacce idan har da gaske kake kuma ka shirya wa neman kuɗi online, so kai sai idan ka riƙe wannan hanyar za ka samu alheri sosai da sosai ta cikin wannan application ɗin. Sannan kuma abu na biyu, idan har baka da ra'ayin sai da data, so kai tsaye za ka iya yin amfani da wannan application ɗin gurin siyan data. Kaga kenan za ka riƙa samun data a farashin sari ba tare da sai ka sayi data 300 ba, za ka riƙa siya akan ₦250 50. So wannan application ɗin yana da matuƙar kyau, sannan kuma bayi da wani matsala, normal ne kawai. So na tabbata da cewa insha Allah za ku ji daɗin amfani da wannan application ɗin. So kai tsaye bari mu shiga mu je mu nuna muku wannan application ɗin da kuma yadda ake rijista a cikinsa da kuma dai yadda za ka saka kuɗi a cikinsa. So kai tsaye yanzu misali idan ka shiga filin description ka danna link ɗin kamar haka, so zai kai ka cikin wannan gurin. Bayan ya kawo ka nan, wannan shine application ɗin. Daga nan sama za ku ga wannan shine logon application ɗin, sannan wannan kuma shine sunan application ɗin. So kai tsaye idan za ka yi downloading, za ka danna nan ne inda aka rubuta download ɗin nan. So kai tsaye kana dannawa za ka yi downloading nasa ne kai tsaye kamar haka. Misali bayan ka danna, bayan ka sauke shi, daga can sama za ku ga gashi na ya fara downloading. Ok, so bayan ka yi downloading, bayi da nauyi, a take zai gama. Gashi na har ya gama. Kai tsaye za ka yi installing ɗin shi kamar haka. Ok, bayan ka yi installing nashi, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. So bayan ya buɗe kamar haka, sai ka danna masa open. Ok, bayan ka yi installing nashi, wannan shine fiskan farko da zai kawo maka. Gashi nan, wannan shine logon application ɗin. Kai tsaye za ka danna nan ƙasa inda aka rubuta continue. So bayan ka danna continue, a matsayinka na sabon user za ka danna nan inda aka rubuta register now, sai ka danna. Daga nan za ka saka sunanka.
Ok, bayan ka saka suna, daga nan ƙasa za ka saka email ɗinka. Ok, kamar yadda kuke gani, bayan ka saka sunanka, ka saka email, ka saka number, ka saka password, sai ka danna nan inda aka rubuta register. Kana dannawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan "Success, your registration was successful, log in now." So kai sai ka danna akan OK ɗin nan. Kana danna akan OK, sai ka yi login. Daga nan za ka saka email ɗinka, sai kuma ka saka password ɗin da ka yi amfani da shi gurin buɗewa. Ok, so bayan ka saka details ɗinka kamar haka, sai ka danna login. So kana danna login, sharp sharp zai wuce da kai ciki. Ok, bayan ya wuce da kai, ya kawo ka nan gurin. Wannan gurin shine inda zaka saita pin naka wanda zaka dinga yin transaction da shi. So kai sai zan saka pin nawa. Ok, bayan ka saka pin naka, sai ka danna proceed. So kana danna proceed, sai ka ɗan jira shi kaɗan. Daga nan sai ka ƙara maimaita wannan. Bayan ka maimaita, sai ka ƙara danna proceed. Ok, so kamar yadda kuke gani, bayan ka danna proceed ya wuce da kai. So daga nan zai nuna maka currency, daga can ƙasa kuma your pin. Sai ka danna akan filin your pin ɗin nan. Bayan ka saka pin ɗin, sai ka danna proceed again. So bayan ka danna proceed, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya rubuta "Success, currency is set successful." So kai sai ka danna akan thanks ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin application ɗin. Ok, so yanzu abu na gaba da zamu nuna shine zamu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin daga farkonsa har ƙarshe. So amma kasancewar wannan sabon account ne, idan muka ce za mu sayi data, kun ga babu kuɗi a ciki. Bari na yi log out a cikin wannan account ɗin, sai kuma na yi login a cikin account ɗin da yake da kuɗi. So sai mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi daga farko har ƙarshe. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi login na cikin wannan account ɗin. Za ku ga cewa muna da 653 a cikin wannan account ɗin. So abu na farko da za mu fara nunawa shine za mu nuna muku yadda za ku sayi data a cikin wannan application ɗin. Da fari, idan kana son ka sayi data, daga nan za ka duba inda ka rubuta data service, sai ka danna akan data service. Kana dannawa kamar haka, sai ka ɗan jira shi ya yi searching ya buɗe. Ok, so bayan ya buɗe, za ku ga cewa wa'annan su ne service ɗin da muke da su. Akwai MTN, akwai Airtel, akwai Glo, akwai kuma Nine Mobile. So yanzu kai sai zan siya wa layi na na MTN data. So daga nan za ka danna buy data idan kana son ka sayi data kenan. Ok, so bayan ka zo nan, daga nan ƙasa inda wani arrow ya ɗan kalli ƙasa, sai ka danna a kai. So kana dannawa zai nuna maka wannan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan MTN 1 gig ₦250, 2 gig 500, 3 gig 750, 5 gig 2,200 da naira 50, 10 gig 2,500, sai kuma 500 MB ₦130. So yanzu kai sai zan zaɓi 1 gig ne. So bayan na zaɓi 1 gig, daga nan ƙasa nan ne inda za ka saka numban da kake son ka tura wannan 1 gig ɗin a ciki. So kai sai zan rubuta wannan numban 0803851. Ok, so bayan na saka wannan numban, za ku ga cewar gashi nan amount kuma ₦250 ya zo. Sai ka danna akan buy ɗin nan. Kana dannawa zai kawo ka nan inda za ka saka password naka, pin naka na transaction guda huɗu da ka seta. So bayan ka saka, sai ka danna proceed. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan zai tambaye ka shin ka amince za ka tura 1 gig data akan wannan layin. Misali, sai ka ƙara duba layin. Idan ka ga layin daidai ne, sai ka danna OK. In kuma ba daidai ba ne, sai ka gyara. So yanzu kai sai na duba na ga layi na daidai ne. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na tura data, kuma gashi nan ya tafi a take, "Your transaction was successful." So sai in danna OK. Yanzu bari mu koma baya. Ok, so bayan mun dawo baya, za ku ga cewa 250 ya fita, sauran ₦403. So yanzu kai sai datan da muka tura gashi nan yayi successful. So abu na farko kenan yadda ake siyan data a cikin wannan application din. Ok, so yanzu idan kana son kai recharging na wallet ɗinka, daga nan zaka danna inda aka rubuta phone wallet ɗin nan. Kana dannawa kamar haka, sai ka zaɓi inda aka rubuta none ɗin nan, select payment method, sai ka danna a kai. Bayan ka danna, za ka zaɓi layi na biyu, manual payment. Kana dannawa zai buɗe maka wannan gurin. So kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe maka, za ku ga akwai account number guda biyu, akwai Zenith Bank, akwai Union Bank. So sai ka zaɓi wanda kake son ka tura kuɗin da kake son a saka maka a cikin wallet ɗinka. So bayan ka tura wannan kuɗi a cikin account ɗin nan, kai sai ka zo nan gurin Daga nan sai ka rubuta sunan account ɗin da ka tura kuɗin da shi. Daga nan kuma sai ka rubuta naira nawa ka tura. Bayan ka rubuta, sai ka danna akan send proof ɗin nan. So bayan ka tura ya tafi, kai tsaye zaka ga kuɗinka ya hau nan. Zaka ga ko nawa ka saka, ko dubu nawa ka saka, kai tsaye lokacin zaka ga ya hau kan nan. Daga nan kuma sai ka fara sha'aninka kawai da shi. So yanzu misali bari mu shiga cikin application ɗin kuma still har yanzu. So bayan mun zo nan, misali yanzu idan kana son za ka yi contacting ɗina, misali kai tsaye za ka iya zuwa nan, akwai WhatsApp ɗina a ciki inda aka rubuta "contact us" ɗin nan, za ka danna kamar haka. So bayan ka danna, zai nuna maka address ɗin inda nake da kuma inda shagona yake. So kai tsaye za ka ga address inda nake, ga kuma sunan shagona. Sannan daga nan za ka ce akwai WhatsApp. So kai tsaye in ka danna akan WhatsApp ɗin kamar haka, so bayan ka danna kan WhatsApp, zai kai ka kan namba na direct, sai ka yi chatting da ni ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, so yanzu bari mu koma baya. Ok, so bayan mun dawo baya, daga nan filin profile ɗin nan shine profile ɗinka, inda za ka zo ka sassaita abubuwanka, in zaka canja number ne, in kuma zaka saka hoto a filin dashboard ɗinka, in kuma zaka saka verification ɗin nan, two step verification akan application ɗin, ta yadda wani ba zai iya yin login na wannan application ɗin akan wata waya ba har sai an sanar da kai. To da dai sauran abubuwa, idan ka shiga dai zaka ga abubuwan da yake da a cikin application ɗin. Application ɗin an tsara shi ne da yanayi mai kyau, saboda za ku ga yanayin aikinsa kuma baya yin delay, yana yin sauri normal ba tare da kuma ka ɓata lokaci ba. Kana tura kuɗi, kai tsaye zaka ga kuɗinka ya shigo. Kana tura mutum data, kai tsaye zai ga datansa ta je. So zaka ga so da dama mutane da yawa suna son su riƙa siyan data, misali a cikin irin website ɗin nan da suke siyarwa. To amma za ka ga ba kowa bane zai sake sosai da irin wa'annan website ɗin, saboda baka san waye mai website ɗin ba, baka san kuma inda zaka tura kuɗinka ba. So amma wannan safe ne, normal ne, baka da matsala da shi. Wannan kai tsaye zaka yi siyi data ne a cikin application ɗinmu. Wannan application ɗin namu ne, mu muka haɗa shi. Sannan kuma idan kana son, zaka iya yin magana da mu kai tsaye. Sannan akan wannan bidiyo ɗin ma da kake kallo, zaka iya kallon numban WhatsApp ɗinmu a sama a cikin application ɗin, kuma akwai numban WhatsApp ɗinmu. Sannan a description ma still akwai Facebook ɗinmu, Instagram ɗinmu da Telegram ɗinmu da WhatsApp ɗinmu gaba ɗaya. Za ka iya contacting ɗinmu ta duk inda kake so. Ok, so nagode, nagode, da fatan za ku ba mu goyon baya akan wannan application ɗin. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna masa liking, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyon. Kar ka manta kuma, idan baka min subscribe ba, ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.